Rariya, rariya.
Matar aure.
Dai sannu da zuwa.
Amin.
Bai taɓa welcoming ɗinka ba ka amsa ba. Kuma zan iya cewa ban taɓa ganin ka a irin wannan yanayin ba. Me yake faruwa? What's this? Me wannan?
Ba ni kaɗai aka sallama ba, akwai mutane da yawa. Kuma dalilan nasu bai wuce na annobar wannan corona ba, wadda suka ce ta rugurguza tattalin arzikin ƙasa. Mahukuntan sun gaya mana cewar matuƙar in dai ana so kamfanin ya ci gaba da zama da ƙafafuwansa, dole sai sun rage ma'aikata. Hakan ya tilasta musu suka zaizaye mutane har da ni a ciki. Allah.
Ka san babban matsala ta a duniya? Ganin damuwa a fuskanka.
Oh, Farida, dole in damu. Dole in damu saboda nauyin da yake kaina da abubuwan da suke gabana da kuma irin ƙalubalen da zan fuskanta na ciyarwa da tufatarwa da kula da ke da kula da Muhsin da sauran duk abubuwan da ya kamata a ce. I think it's not going to be easy for me.
Duk wannan Allah zai kawo. Allah zai san yadda zai yi da mu. Batun aiki Allah zai kawo, zai canja wani. Don Allah ka daina damuwa.
Oh, sun kama ni. I'm tired of this game. Amma Mommy, sai na kama su.
Babban abin damuwa ma ba matan mu ba. Ci gaba da ɗorewa farin cikin wannan yaron Muhsin. Ba zai taɓa ganin cewa rayuwa ta canja ba ko kuma ga yanda za a fuskance ta nan gaba. Ba zai taɓa fahimtar cewar abubuwa za su canja ba, ba kamar yadda ya saba gani ba. Ba zai taɓa fahimtar cewar yau an shiga wani matsayi da za a ce ƙoƙari ake a ɗan yi dabaru wanda za a ci gaba da tafiya a rayuwa ba.
Yes, let's go, mu je zuwa.
Amma babu komai. Kamar da kika ce Allah na nan, Allah yana nan. Za mu fawwala al'amuranmu zuwa gare shi. Kai. Amma why? Why me? Ɗan abin da yake cikin asusuna bai fiye ya taka kara ya karya ba. Ba zai ishe mu ci abinci ba. Ta yaya za mu biya kuɗin makarantar yaro, school fees? Suturarmu da wasu abu sauran buƙatu in su tashi duk ta yaya? Kai. Abin da yake damuna kenan. Abin da nake tunani kenan.
A da ba mu da shi fa. Allah ya ba mu. To a yanzu me yasa kake tunanin ba zai sake ba mu ba? Kaga, ka yi haƙuri, ka tausasa zuciyanka. Komin tsanani akwai sauƙi.
Gaskiya ne. Farida, a duniyan nan gabaki ɗaya ba abin da nake so fiye da sautin muryarki. Ita ce kaɗai take ɗauke ni daga cikin wani dukkanin nau'in yanayi da na faɗa a ciki.
Kullum kana faɗa, na sani.
Farida, yi min abin da kika saba yi min.
Amma ai tare muke yi.
Wannan karan ke kaɗai zaki.
To rufe idonka.
Ai.
Kana nesa da idaniya, kana kusa da zuciya. Kayo nesa da idaniyata, kana kusa da zuciya.
Gaskiya Farida, na gode Allah matuƙa. Duk halin da na samu kaina jiya, Allah ya taimaka kin sa ni na yi bacci. Na gode. To ai a yanayin da na ke ne gaskiya yana da wahala, amma kuma saboda tarairaya da kulawa irin taki, mun shari ne. Baya ga wannan kuma, dole na gode ma Allah da ya halicce ki. Allah ya baki hali mai kyau, Allah ya maki halitta mai kyau, ya kuma baki murya mai zaƙi. Baya ga wannan daɗin daɗawa kan ƙari, ya kuma mallaka miki ko ya mallaka min ke a matsayin matata. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
To, ni ma dole in gode wa Allah da ya bani kai a matsayin miji mai haƙuri da tawakkali. Sannan kuma mai bala'in sona.
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske. To, mu za mu fita. Za mu ci.
To, Allah ya tsare.
Amin. Sai mun Amin, amin.
kiyaye hanya. Sai kun dawo.
Amin.
In ka aje shi ina zaka je?
Zan je office saboda akwai pictures naki da na Muhsin. Sai kuma wasu 'yan sauran kayayyaki na haka da na bari in kwaso, tunda dai ga yanda abin ya kasance.
Ni ma zan je kasuwa.
Kasuwa kuma? Me za ki siyo a kasuwa?
Kai dai sai ka dawo. Wani abu zan siyo.
To Allah ya kiyaye. Kai, mu je kan mu makara. Let's go.
Oya. Bye boy.
Give me my phone.
Dad, ina zuwa yanzu.
Kai ka.
No, you're late. Bye. Bye bye.
Ah.
Okay. Yeah. Bye. Bye.
Bye, mommy. Mata saura zagaya, mun kusa makara ma sosai. Na rasa ma abin da aka yi ma aka yi jinkiri, baki shirya shi da wuri ba. Zagaya ka shiga mota. Bismillah.
Yanzu kana so a maka lissafin kuɗin kenan gaba ɗaya duka?
Eh, gabaki ɗaya nake so a kammala mun gani adadin nawa zai kama har zuwa ƙarshen da zai kammala firamare ɗin. Ko ba a biya in advance ne?
Ana biya.
To.
Domin ka samu ka biya in advance ɗin zai taimaka maka, domin in mun yi ƙari wata ran kaga ba zai shafe ka ba.
Alhamdulillah, idan ku kaga gaba ce ake ƙari ne yake zuwa kawai ba zato ba tsammani.
Habib Hashim kenan ko?
Eh, ƙwarai.
Primary 3.
Ƙwarai.
Yanzu muna talk time.
A da mana, tunda ba ai ba jima ba na biya shi wancan ɗin ba.
Yanzu kuɗin ya kama 442,000, duk da littattafai da abin rubutu na zangon karatu na uku kenan.
442,000.
Ƙwarai da gaske.
Sun haɗa da na littattafai, komai da komai.
Komai gaba ɗaya kenan.
To, shikenan, babu komai. Zan tura kuɗin. Idan na tura kuɗin aka yi min alert da komai ne, so sai na aiko maka da shi ko da ta layinka ne a WhatsApp, sai in tura ma sai ka gani.
To ba damuwa, idan muka ga evidence of payment za mu fara processing ɗin receipt ɗinka.
receipt To, To yayi kyau.
sai mu baka insha Allah.
Na gode to, principal.
To ba damuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Saduwa alkhairi.
Amin amin, yawwa.
To Allah ya kiyaye.
Yau.
Dube shi dan Allah. Mu muna nan muna shan wahala. Yanzu ka kai mamaki ba, kuɗi ne kawai ya zuro masa ba zato ba tsammani.
Ka bari kawai sa. Me ake da harkar karantarwa ko wahala? Yanzu yaro na kullum sai an biyo ni bashin school fees na term ɗaya.
Ikon Allah.
A hakan ma wai ana mana discount.
To wallahi da zaran wannan alert ɗin ya shigo, wallahi ciyaman sai ya bani bonus ɗina.
Hajiya, kamar yadda muka buga yanzu kuɗinki ya nuna 325,000 ne.
A bani kawai.
Hajiya, da ina ga kamar tun daga sababbin kaya ko za ki dan duba ne?
A'a, kuɗin kawai nake so, a bani.
Yanzu cash kike so ko transfer kike so a miki?
Ka bani cash, ba damuwa.
Hajjaji kenan. Ai
Wato kaga wannan gurin yana zubar da mai. Kuma sa'an nan wannan roban ita ma kuma na ga ta ɗan tsatsage. Gashi kuma batirin naka da na duba sai na ga ba ainihin original ba.
To yanzu Alhaji, batir ma yanzu shikenan sai abu na ɗauka gyaran ba wani wanda ya taka kara karya ba ne.
Eh, kaga kuma abu na biyu, kaga tayoyin motar nan su karan kansu sai na canza su.
Yanzu dai a ina magana ta tsaya, a me muka tsaya?
Motar nan mun siye ta da daraja, ka bar mana ita a 1.2.
1.2? Na ɗauka jima dai motar dai za ta fi haka dai, amma ka duba fa, ba fa wani wahala ta sha ba fa.
A ai.
A'a, to shikenan, a ba da kuɗin.
To yanzu ina takardun mota?
Suna nan dashboard.
To a ɗauko.
To.
Daddy, ina mota?
Tana can gaba. Can gaba na aje. Shiga.
Daddy, a daidaita sahu ne fa.
Eh, a dai shiga mana mu tafi.
Daddy.
Daddy, a'a, kana ta min wani zance, na ce ka shiga ka tafi kawai kenan kana ta wani surutu.
Daddy.
Na'am.
Na baka je store.
Siya nai.
Motar ka.
Na siyar.
Me yasa ka siyar?
Ha, saboda kawai ina son in amfani da adaidaitan ne.
Me yasa kake son ka siya a daidaita sahu?
Da kai. Haba.
Daddy, kunna mana AC.
Babu AC.
Daddy.
Kai, shut up. Da Allah ya isa haka. Ban san surutu. Haba.
Ihsani da yafiya su ma suna taimakawa sosai. Ka gwada wannan, sai ka sake kiran mu ka faɗa mana canjin da ka ji. Mun gode da kiran Hi FM.
Salam.
Hi, baby. Hi.
Mommy, Mommy, Daddy ne ya tuƙo mu adaidaita sahu.
Huh?
Wannan kayan kuma fa?
A ina kuka samu adaidaita sahu? Me ya samu mota? Come on, take this off. Your food is on the table. Run. Go take off your uniform. Bye.
Ina tambaye ki, wannan kayan kuma fa daga ina?
A ina ka samu adaidaita sahu?
A ki mu bayani mana tukunna.
Kai ne za ka yi min bayani inda ka samu adaidaita sahu.
Na sayar da motata. Na sayar da motata, na ɗebi kuɗin abin da ya rage na sayi a daidaita sahu. Na kuma je na biya wa shi Muhsin kuɗin firamare ɗin shi har ya kammala gabaki ɗaya abin da ya rage.
Kai, kai, but why? Me yasa?
A Farida, kin san ya zame min dole. Kin san a halayyata da ɗabi'una ba na son zaman banza. Ba na son kuma in zama ina dogaro da wani. Ba na so duk wani abu da zai zama na cewa na jingina sai an ɗan murya da makamancin haka. So nake ganin hanyar da tafi dacewa wannan mataki da na ɗauka shine domin mu rufa ma kanmu asiri. Kar ki damu kanki, ni ina ganin hakan da na yi shine zai zamantowa mai ɓullewa kuma da za mu samu abin da za mu yi dogaro da shi. Ɗan taro da kwabon da zai rinƙa shigowa kuma zan zama na cewa na samu abin yi da kuma dogaro da shi.
To ai ni ma na yi siyayyan nan ne saboda ina tunanin fara siyar da abinci a gida.
Me? Sayar da abinci? Ah, no, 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 no. Ah, ah, no, no. Me ya haɗa ki da sayar da abinci kuma? Ba za ki sayar da abinci ba, Farida. To, da me ma kika yi sayayyar?
Gold ɗina na siyar.
Gold ɗin da nake so ki mallaka har abada kuma shine za ki ɗauka ki je ki sayar da shi ki siyo kayan abinci? Me yasa?
Idan har za ka iya sai da motanka wanda muke hawa yake rufa mana asiri, to menene dan na sai da gold? Gold ɗin da ma ba wani sashi nake ba sai lokaci-lokaci.
To, ina zuwa. Yanzu akwai abu ɗaya.
Ina jin.
Ba za ki yi sana'ar abincin sayarwa ba gaskiya. Tunda har zan fara sana'ar babur ɗin a daidai sau ba za ki ba.
Yanzu Habibin ne ya koma aikin a daidaita sahu?
To ya za mu yi, Umma?
Ba zai nemi wani aikin ba?
To, Umma, kin san yadda Wannan neman aikin yake. Wancan ɗin ma ya aka samu. Balantana yanzu a kama neman wani sabon aiki. Kuma yanzu halin da ake ciki, ma'aikatu sai koran ma'aikata suke yi saboda wannan annoban corona. Abin da wahala.
Allah da ya kaddara wannan mutumin shine mijinki. Kika bijirewa mutane masu kuɗi wanda talauci ma na tsoron zuwa kusa da su. Kika zaɓi Habibu.
Amma kenan. Talauci da arziki duk na Allah ne. Idan Allah ya so ya ganka a cikin talauci, bayan da za ka yi, haka in ya so ya ganka cikin arziki.
Ke da Allah tsaya. Ni fa ina faɗa ne saboda irin halin da zaki tsinci kanki a ciki. Gashi Allah ya yi miki kyau, baiwa, ga ilimi, amma kika ki kowa, kika je kika ɗauko Habibu.
Irin wanda nake so kenan, Umma.
Oh.
Umma, gaskiya ki daina muzanta min miji. Ni ina son shi a haka.
Kenan ni ba kya so na?
A ni ban ce ba.
Ikon Allah.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Har yanzu baki tafi ba?
Sannu da zuwa wani.
Yanzu dama zan tafi.
To me kike jira? Da Allah ki hanzarta ki tafi da wuri. Kuma idan kika je ki gaya mushi cewa zan zo nan ba da daɗewa ba, kuma zan zo in mai jaje.
To shikenan.
Ga wannan a ɗan yi amfani da shi. Abin sai haƙuri, kin san rayuwa yadda take.
Na fi ka iya buga Subway da Cars.
Kai ana maganar TV games, kai kana kawo game ɗin waya.
To ai shi a wayan dad ɗin shi ko mom ɗin shi yake bugawa.
Ka ganni nan? Ni ban da lokacin buga game a waya. Sanda dad ɗina je America ne ya siyo min PS5.
Ni har yanzu da 4 nake amfani, dad ɗina ya ce zai siyan mun 5.
Ai shi bai san komai ba saboda ba shi da PS.
In dai ban ƙara zuwa makaranta ba ba siyan mun PS5 ba.
Huh? Me faru? Wani wannan?
Wai sai an siya mishi PS5.
PS me?
PS5. TV game ne ai. And by the way, he was teased and provoked by his friends a school ɗin nan. So ki taking note.
Come here. PS5 sunan shi? Ah, and you like it? You want? Okay, smile. High five. Yay! Nawa ne PS5 ɗin?
Ni ma ban sani ba, Jabir ya ce mai baban shi America ya siyan mai.
America. Okay, to shikenan. Za a siya maka amma sai ka daina fushi. Promise? Promise? High five. Yeah. To tashi. Get up. Ka je ka canja uniform sai ka zo ka ci abinci. Give me a hug. Yeah. America.
Hi Suleiman, yau kuma da wace matsalar ka zo?
Farida kenan. Kun ƙulla wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninki da gidan rediyon nan.
Program ɗinsu ne akwai daɗi.
Farida, ina so ki min wani alƙawari guda ɗaya.
Alƙawari kuma? Faɗi ko menene cikin daren nan zan maka ita.
Ina son ki ɗau alƙawarin cewar komai rintsi, kowane irin yanayi muka samu kanmu, ba za ki rabu da ni ba.
Wannan ai tsohon alƙawari ne muka yi wa juna a baya. Sai dai idan kana son sake jaddada maka.
Ina son ki jaddada mu.
Ni Farida, a daren yau na yi alkawari duk rintsi duk wahala zan kasance tare da kai, ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Ni Habib na ɗau alƙawari a yanayi irin wannan, a lokaci makamancin wannan, a guri wanda ya kamanceceniya da wannan, cewar na ɗau alƙawari komai rintsi, komai wahala, komai iska, komai guguwa, komai soki burutsu, kowane irin shaci faɗi, kowane irin sharrin 'yan gulma, ba zan taɓa rabuwa da ke ba.